Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraron Taskar Hausa Novels, ga mu ɗauke da ci gaban labarin na Mai Sandar Girma kashi na 20. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, sai ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu masu sauraro. Da asuba suka tashi, ita dama Habiba sallah za ta yi ba, da dare period ɗinta ya zo, ba ƙaramin murna ta yi ba, har da dariyarta ta mugunta, ta san ta ci shi a wannan wasan. Test ta rubuta ta tura masa, ai kuwa ya kira ta kamar zai yi mai saboda masifa, wai ai tana sane ta bari period ɗinta ya zo. Saboda ta tsane shi, ba ita ba hatta sau da ƙunshi dariya take a ranta tana cewa Allah ya raba ta da yayi Tahir, ai masifa ne. A ranar da safe suka nufi Bauchi, gaban Habi na faɗuwa saboda ta gaza jure tsanarta da take gani a ƙwayar idanun Mum. Kullum idan ya kasance za su yi gaba da gaba da Mum, sai ta ji wannan faɗuwar gaban da take rasa dalilinta. Suna isa gwamnan house ɗin aka ci gaba da shagali, ita dai Habi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa saboda faɗaɗar zuluminta, ba wai akan Tahir ba ne, a'a, tana tuno rayuwarsu ta baya da suka yi a matsayin zaman dadiro, yanzu kuma ga su a matsayin ma'aurata za su yi rayuwa ta dindindin. Janyo Safinati da take tararrafanta a ƙasan gadon da take zaune ta rungume ta tsam a jikinta. Bugun zuciyarta na ƙaruwa, soyayyar 'yar tana sake ratsa gaɓoɓinta. A fili ta ce, dama ƙaddararta ta jira zuwa wannan lokacin na samar da ke cikin yanayin tsafta. Me yasa zanen ƙaddara baya barin yaron da bai ji ba bai gani ba? Ashe haka zan ƙare rayuwata da ciwon abu biyu, kai cona ni Habibatullah. Allah ka tsayar da wannan muguwar ƙaddarar iya kaina. Kada ka haura kan wani, Allah kada ka bani ikon bijirewa mijina saboda zafin mikin da zan mutu da shi a raina. Ta manta da yawan mutanen da ke ɗakin, ta runguma Safina sosai a jikinta tana kukanta mai tsuma zuciya. Duk wani wanda ke cikin ɗakin babu wanda ya yi tunanin rarrashinta, saboda rarrashin ma ana yin sa ne a gurin da aka san kukan na taƙi ƙalilan ne, ba kuka na dindindin ba. Zamewa ta ta kwanta, yinin ranar duk jarabar Tahir bai samu ganinta ba, saboda Granny da kanta ta kasa ta tsare, ta hana kowa ganin amare, ita da wata kanuriya da ta nemo take musu turaren taron angwaye. 4 na yamma aka fara walima, sai 8 na dare aka shirya kai amare gidajensu. Ita dai Habi kuka take da zuciyarta da ruhinta, wanda ta san ba kukan rashin sabo ba ne ko na takaicin nesa da dangi, a'a, kuka ne na tunanin irin rayuwar da za ta fuskanta a sabon ginin tubalin ƙarfen da ta shiga, wanda take fatan mutuwa ta zama silar rabuwarta da shi. Tabbas tana jinjinawa mazantaka da halaccin Tahir a rayuwarta. Kullum tunaninta da me za ta saka masa, wani halacci za ta yi wa rayuwarsa da zai zama maƙwabcin wanda ya yi mata. Da wannan tunanin ta ji an taɓa ta ta baya, ta juya da sauri, kawai sai ta ga Mom ta yi mata murmushi. Ta ja ta gefe, gaban Habi na tsananta faɗuwa, ta rusuna domin girmamawa ga surukar tata. Sake yin murmushi ta ce, tabbas karo da dama Habi ke ce kike nasara a kaina. Kin samu sa'a kin auri Tahir. Yaro yaro ne, ba auren ba, zaman. Ki je ki ji daɗin zaman gidan mijinki, ba zan hana ki ba Habiba, Allah ya ba da sa'a. Kalma ɗaya ta kasa fahimta cikin kalaman Mom, amma sai ta girgiza kai tana shashshekar kuka ta ce, na gode Mom. Ɗaga ta ta ce, me abin kukan kuma? Aikin saba, Tahir awo ne daidai ƙugunki. Ga shaida nan kowa yana gani, a bariki ma kin jure, bare kuma auren sunna. Jin an fara honne ya sa Mom kamo ta a jikinta tana bubbuga bayanta tana cewa, ki yi haƙuri ku zauna lafiya shine burinmu. Ke amana ce gurin Tahir, Tahir ma amanar ki ne. Allah ya kawo 'yan biyu sau biyu na sunna mu goya. Mamaki ya sa ta ɗagowa, kawai sai ta ga Abba a kansu ya miƙa mata hannu, ta yi saurin komawa jikinsa. Ta ƙanƙame shi ta rushe da kuka. Ban san ko na yi maka wani abun ba tsayin rayuwata da kai. Abba ka yafe min, ka sa wa aure na albarka. Na san za ta bibiye ni, rashin samun albarkar bakinka cikin rayuwata yana ɗaya daga cikin dalilan lalacewar rayuwata a baya. Rufe mata baki ya ce, zan ci gaba da sa muku albarka har na koma ga mahaliccina. Ki riƙe wannan ya zama abokin hirarki. Ya miƙa mata Ƙur'ani da carbi da sallaya ya ce, A duk lokacin da kika samu wasu wasin shaiɗan, ki yi alwala ki faɗa wa Allah, bijahi Rasulillah zai kawo miki sauƙi da gaggawa. Kada wani jarabta ya ratso cikin aurenki ki alaƙanta da wani. Habibatullah, ki danganta komai da za ki fuskanta cikin aurenki da Ubangiji ɗaya, mahaliccin kowa da komai. Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka. Yana faɗin haka ya janye jikinsa daga nata, Gireni ta riƙe hannunta suka nufi mota. Abin mamaki, Tahir ne kaɗai a cikin motar, ya haɗa kansa da sitiyari suka buɗe suka sanya ta. Ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir, Abba ya ce, "Kai yayanta ne Tahir, kai mijinta ne, idan kuka ɗaga kuka tafi USA, kuma za ka zama uwa uba, miji, ya ƙani, aboki, duk kai kaɗai. Tahir, amana na baka. Habibatullah ina santa, ina jin ta a jikina fiye da yanda nake jin rayuwata. Na san insha Allah za ku rayu lafiya. Ina yi muku fatan hakan, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Barin gurin ya yi da sauri daidai lokacin da hawayensa ya gangaro masa, ƙwarai nasihar iyayen nasu ta ratsa jikinsa. Tausayi da ƙaunar ƙanwarsa matarsa yana ratsa shi. Ya ja motar suka fara tafiya, mota ɗaya ta security a gabansu, ɗaya a bayansu, har suka je cikin unguwar da gidajen nasu yake. Suka yi hon aka buɗe suka shiga suka yi fakin. Ya buɗe ya fita, ya buɗe mata ya riƙo hannunta, fuskarta na rufe cikin alkyabbar jikinta. Buɗe masa ƙofar suka yi, ya sanya hannu ya ɗaga ta cak. Ta kwanta lub a jikinsa, ya shiga cikin katafaren falon, bai ajiye ta ba sai da ya haura da ita sama, inda ɗakunan baccinsu suke. Ya ajiye ta a tsakiyar sufa ɗin da ke saman wani haɗaɗɗen kafet. Ya tsugunna a gabanta, ya janye mayafin da ta rufe fuskarta. Ya saita fuskarta da tata, ya sauke mata wani zazzafan kiss ya ce, "Faɗa min abin da yake sanya ki kuka a wannan ranar ta tarihi cikin rayuwarmu." Kukanta ta ƙara wa ƙarfi, ta zame ta faɗa jikinsa ta ce, "Ban so ba Tahir, ban so ƙaddararmu ta zo a haka ba. Na so a ce yau ita ce ranar da zan baka amanar da ke tsakanin kowace mace budurwa da mijin da Allah ya zaɓa mata. Wayyo Allah Tahir, baƙin cikin wannan abin da zan yi tutiya da shi, matsayina na budurwa yana neman sanya zuciyata ta tarwatse." Ɗora bakinsa ya saman nata ya lumshe idonsa yana murmushi yana tsotsar lip ɗinta. Sai da ya tsotsa sosai ya saki ya ce, "Saminki kamar tikitin shiga aljanna nake ganin Ubangiji ya bani a hannuna, saboda ke ce silar shiryata. Habi, ke rayuwata ce, don Allah in dai akan wannan ne, kada ki ƙara yi min asarar hawayenki. Wallahi yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa na dage kai da fata sai da na mallake ki. Saboda a irin wannan lokacin idan ba ni kika aura ba, babu mijin da zai samu ƙwarin gwiwar ƙarfafa miki gwiwa. Wai ma ni da kike wannan maganar, waye ya karɓa abin da kike kuka saboda shi a gurinki ne?" Sake narkewa ta yi a jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Daidai lokacin da wayarsa ta yi ringin ya ɗauka ya ce, "Okay" kawai, ya janye ta a jikinsa ya miƙe ya fice. Bai jima ba ya dawo hannunsa ɗauke da wasu manyan ledoji guda uku. Ya ajiye a gabanta, ya shiga bathroom ya ɗauro alwala, ya zo ya shimfiɗa sallaya ya ce, "Tashi ki yo alwala mu yi wa Allah godiya." Ƙasa ta yi da kanta ya girgiza kai, duk filan ɗinsa na yau ya rushe amma babu komai, ya san ba ta wuce kwanaki 3. Sallar ya tare ya yi raka'a 4 ya yi addu'o'insa ya matso gabanta, ya kama kanta ya yi mata addu'a sannan ya ja goron numfashi ya ce, "Duk a sanye jikin keke wai." Shiru ta yi masa har yanzu hawayenta ya kasa tsayawa, ya janyo ta ya haɗa ta da jikinsa, ya ɗago fuskarta ya ɗora harshensa saman kuncinta yana lashe ruwan hawayen da ke zuba ya ce, "Zan yi miki Allah ya isa idan kika ci gaba da zubar min da hawayenki a banza. Ke wai me yasa hawayenki suke da arhani haka?" Kwantar da kanta ta yi a faffaɗan ƙirjinsa, ya sanya hannu ya zama mayafin da ke kanta, ya cire ɗan kwalin ya ɗora bakinsa tsakiyar kanta, ya sauke mata kiss, ya tura hancinsa yana sunsunar ƙamshin da ke tashi mai daɗi a kanta yana ajiyar zuciya. Sai da ya ji ta yi shiru sannan ya janyo kayan da ya shigo da su, ya ɗauke leda ɗaya ya buɗe biyun, ɗaya tarkacen nama ne da dangoginsu, ɗayar kuma madara ce kala-kala sai fruit. Fita ya ɗauko plate ya dawo, ya sanya musu komai da kansa, ya ringa bata, bata iya cin na kirki ba saboda haka nan take jin wata masifaffiyar kunyarsa. Ya lura da haka amma bai kula ta ba, don ya san yana yin magana za ta iya fashewa. Sai da ya gama bata shi kan bai ci naman ba saboda farin cikin da ya cika masa ciki. Ya sha Hollandia milk ya miƙe, ita ma ta miƙe ta tattara kayan za ta fita da su.
Ya saurin juyowa, har ya cire rigarsa da dogon wandonsa, sai singlet da boxers kawai a jikinsa. Ya janyo ta, ya ɗago kanta. Idansa ya shigar cikin nata, ya karɓa kayan ya ce, "Daga yau zuwa wata guda na hutashe ki aikin komai idan har ba nawa bane a gidan nan. So nake ki dawo da mijinki har ma ki fi baya." Lakace masa hanci ta suka yi dariya a tare. Ya karɓa ya fita, ta bisa da kallo ta sauke ajiyar zuciya. Tunda take bata taɓa ganin namiji mai kyawun mijinta ba. Namiji sosai, burin kowace mace. Bata ji shigowarsa ba sai ji ta ya zare mata alkyabbarta ya ajiye a gefe. Ya sake kai hannunsa ya zuge zip ɗin rigarta ta ƙanƙame ƙirjinta. Bai damu ba ya koma ga siket ɗin, sai da ya shafa cikakken hips ɗinta. Ya fusgo ta ajiyar zuciya, sannan ya cire mata siket ɗin. Ya ɗaga ta cak suka shiga bathroom, amma ƙemimi ta ƙi yarda su yi wanka tare. Shi kuma ya ce ba zai yi wanka ba, ai aikinta ne, sai dai ta yi masa. Haka ta haƙura ta yi masa, yana wani lumshe ido yana shafa antenna ɗinsa da ta miƙe kamar rodi. Duk inda hannunta ya taɓa sai ya ji kamar ta sa masa ice a gurin, ya mutu murus. Da ƙyar aka gama wankan nan, ta ɗago shi daga cikin tub ɗin ya fito, ta sa tawul ta goge masa jiki. Ta ɗauko man gashi ta shafa masa a kwantaccen gashinsa na fulanin asali. Ta feshe shi da wani turare da ake fesawa bayan wanka, sannan ta ja baya. Ta kalle shi yadda ya langwabar da kai yana kallonta. Ya sa ta jin kunya, ta rufe idonta ta ce, "Wayyo ya Tahir, ka je ka daina kallo na, na gama maka fa." Ya kasa hasala komai sai juyawa da ya fita. Ta yi maza ta sa key a ƙofar, ita ma ta yi wankanta, ta gyara jikinta. Ta ɗaura tawul a ƙirjinta, ta yafa wani, tana fitowa ta ga ɗakin diɗin, ta fara zare ido. Kawai sai ji ta yi ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon. Ya lulluɓe ta da faffaɗan ƙirjinsa. Ya ɗora bakinsa saman kunnenta yana lasa. Ajiyar zuciya suka sauke a tare, ta ce, "Ya ta." Rufe mata baki yayi da nasa yana zagaye ta da salon fitinarsa. Ba ta da wani kuzarin ƙwatar kanta, sai ma sake sakar masa jiki da ta ware sosai, ta sarrafa shi yadda ya kamata. Sai da ta tabbatar ta gusar masa da sha'awarsa sannan ta kwanta lub a jikinsa tana wasa da gashin ƙirjinsa. Shafa kansa ta ce, "True love never end, my Tahir, ina son ka da yawa. Don Allah kada wata rana ka juya min baya kaji. Wallahi ba zan iya jurewa ba. Na sha wahala a lokacin da kace ba za ka iya rayuwa da ni ba. Ina ji a jikina don kai kaɗai aka halicce ni." Matse ta yi a jikinsa sosai ya ce, "Kafin zuwan wannan ranar zan roƙi Allah ya kashe ni na huta. Wallahi tallahi Habibatullah, ba zan taɓa iya rayuwa babu ke ba. Ke ɗin mahaɗina ce." Murmushi ta ce, "Ba za ka mutu ba, ko da ma hakan za ta faru, idan ajalina bai riske ni ba, ganin ka zai ke ɗauke min kewa." Hannunsa ya sa a bakinta saboda kalaman nata faɗar masa da gaba suke yi, ya ce, "Na ji ya isa haka, my life, go sleep." Rufe idonta ta, shi kuma ya zame ya shiga bathroom ya tsaftace jikinsa. Ya dawo ya kwanta, suka yi baccinsu na farin ciki wanda ba su taɓa yin irinsa ba a rayuwarsu dukkansu. Da asuba ya tashi ya yi sallah, ya sake dawowa ya lalube ta son ransa da sanyin safiyan nan, don jaraba ya tura mata ruwansa a bakinta, sai da ta shanye sannan ya ƙyale ta. Na shanunta kuwa ya sha gurza, sai da ta gwammace dama ba ta period ɗin, shigar ta yi ta huta saboda baya yi wa na shanunta matsar wasa. Da ƙyar takwas suka yi wanka, ta ɗauki wata doguwar riga mai kwanciya a jiki ta sa, ta ɗaura gashinta, ta silale yana waya ta gudu kicin, ta fara kiciniyar haɗa musu abin karyawa. Bata ji shigowarsa ba sai ji ta ya ɗaga ta cak ya wulla ta bayansa ya goye ta ya ce, "Ni zaki ha'inta ko? Na ce na hutar sheki, shine kika taho zaki wahalar min da kanki. Kin ga yarinyar nan, kin raina ni ko?" Yanda ya magana yana zunkuɗa ta kamar wata 'yar ƙaramar yarinya ya ba ta dariya. Ta sanya hannunta ta sakale shi, bai ankara ba kawai ya ji hannunta kan cikakkun nononsa da suka shata tsakiyarsu kamar na mace. Ta murza kan da ƙarfi, ya saki wani ihu, ta ƙanƙame shi tana ƙyalƙyale dariya. Ya dire ta kafin ya gama jin zafin abin da ta yi masa, ta shige cikin lokar. Ya yi dariya ya ce, "Wallahi bashi kika ci yarinya, kin san a inda zan fanshi." Sunkuyawa ya ɗago ta ya yi mata ɗaukar jarirai, ya fito da ita falon ƙasa ya dire ta a tsakiya ya ce, "Ka ganta ko Abba, guda ka bani, guda ka zo ka tarar da ita. Ban fara gutsurar ta ba wallahi Abba, yarinyar nan muguwa ce." Buɗe numful ɗinsa ya matsa ya ce, "Ka gani yadda ta cije ni, zafi yake mu." Wayyo Habi, tsabar kunya ba ta san sanda ta zube a ƙasa ba, ta ce, "Ni kam na shiga uku na Tahir, me hakan?"
Hannu ya ɗora mata a bakinta ya ce, "Shht." Ƙasa ta da kanta. Abba ya murmushi ya ce, "Yo, bayan na san halinsa, ai na san ba za ki aikata ba. Kawai sharrinsa ne, ina fatan dai kun tashi lafiya." Kanta a ƙasa ta amsa. Abba ya ce, "Ƙarfe nawa za ku tashi ne?" Kunnanta Tahir ya ja ya ce, "Ƙarfe 2, Abba." Jinjina kai ya ce, "Amma za ku bar mana Safina a nan. Na ji Hajar ta ce ƙara a barta a nan gurinta, ku je Allah ya ba ku wasu." Saurin cafa zancen Tahir ya yi da cewa, "Kai, anya kuwa? Ku dai yi haƙuri kawai ku ba mu a bar mu, idan mun samu wasu ma ba ku a cikinsu, amma Safuna ƙara tana kusa da mu." Murmushi Abba ya ce, "Mu ma muna buƙatar ta, ku dai yi haƙurin." Tahir bai so ba, amma ba zai iya jayayya da baban nasa ba kuma sirikinsa, saboda haka kawai ya jinjina kai ya ce, "Shikenan, Allah ya raya mana ita." Sallama suka yi mata bayan Abba ya sake yi musu nasiha mai shiga jiki. Suka koma mota, ya ɗauko musu breakfast ɗinsu. Tahir ya ce, "Ashe Abba aiko ka akai?" Da kuwaye masa suka yi dariya ya ce, "Aikin addanku ne, tun asuba bata koma ba, tana kicin, sai da na biya gidan Hafiz na kai musu. Na san su sun tashi, ku kuwa na san shagalallu ne, shi yasa na ɓata lokaci kafin na zo." Shafa kai yayi ya ce, "Wallahi tashin mu kenan, na shiga wanka na fito ban ganta ba, shine ina shiryawa na ji kiranka." Sallama suka yi, ya karɓa ya juya ciki ya ajiye, ya juya ya ga yanda take hararsa. Ya yi dariya ya ce, "Tuba nake gimbiyar mata, ramawa ne nima." Yana maganar yana matsawa, ta janye da sauri ta faɗa kujera. Ya bi ta suka fara kokawa. Allah ya bashi sa'a ya fara rumas nata ta ko'ina. Ta ture shi ta ce, "Allah ya Tahir, na gaji." Ɗago magana ɗisin idanunsa ya ce, "Tun yanzu kin ma manta da waye mijinki kenan. Don't mind, zan tuna miki kwanan nan." Daga haka bai ƙara ce mata komai ba, ya cafki na shanunta ya cika bakinsa da shi. Yana karkarwar jiki, ta ƙanƙame shi tana jin zafi a na shanunta. Tunda ta haihu ya ƙi bari a bawa yarinyar nono, har yanzu wani lokacin zafi yake mata saboda cike yake. Sun ɗauki kusan awa guda sannan ya samu sassauci ya kwanta a jikinta, duk ya ɓata mata jikinta da ruwansa. Dole sai da suka yi wanka sannan suka yi breakfast. Jan ta yi suka fara zagaye gidan. Naira ta yi kuka iyakar kuka a wannan biki. Gidajen nasu ma kawai kuɗi ya ji jiki. Ko da suka gama zagayen, ɗaki ya ja ta suka kwanta suka fara baccin hutu. A cewarsa baya son su wahala a hanya. Sai ɗaya suka tashi, ba su wani ɓata lokaci ba tunda already kayansu a haɗe suke. Tarkacen da Adda da Girini suka haɗa mata na mata ne ma ta yi musu jakarsu daban. Suka nufi airport ƙarfe 2 na rana. Allah ya ba su sa'ar keta hazo zuwa hutun honeymoon da kuma wani course da zai yi na watanni 8 a kan kasuwancinsa. Kwanaki ne masu tsayawa a zuciyar masoya, zamani mai cike da ƙauna da tattalin juna. So, ƙauna da kulawar da Tahir yake ba wa Habi abin gwanin burgewa wa kowa. Ita kam salon soyayyarsa har kunya yake bata. Abu ɗaya da yake damunta da shi shine fitinarsa. Ko da yaushe idan yana gida yana leƙe da ita, kuma ko ya fita baya wani daɗewa zai dawo ya ce mata so yake ya ba wa shukarsa ruwa. Idan ta ƙi kuma ya sa mata ƙarfi ya yi abin da zai yi, bayan ya gama ya yi ta yi mata dariya. Yana cewa ai ita ma ta fi shi jin daɗi, kawai dan dai shi aka ɗora wa jarabar ne. Cikin wannan kwanaki na farkon zuwansu abubuwa da dama sun faru. Abin da ta kasa mantawa shine kyautar wata siririyar sarƙa da barimarta da chains ɗin hannu da na ƙafa, sai zobe da ya yi mata na white gold and diamond da kuɗinsu a ƙimance suka haura lissafin da ƙwaƙwalwarta za ta iya. Tun washe garin ranar da ta yi masa kyautar budurcinta, ya bayar da aikin ƙera masa su da ƙudurin duk ranar da suka kwana suka tashi cikin ‘yanci matsayin ma'aurata zai ba ta su a matsayin tukuicin ƙauna. Ranar ta yi kuka sosai, ita kan bata san irin ƙaunar da ɗan uwanta kuma mijin nata yake yi mata ba. Abu na biyu shine mugayen mafarkan da take yi da mom da Anti Zara. Kullum suna yi mata gargaɗin akan kada ta kuskura ta ɗauki Tahir a matsayin abokin zama na dindindin, saboda talala suka yi mata mai kamar saki. Wannan abu yana damunta musamman lokacin da ta fara mugayen mafarkan wai Tahir ya kama ta ya naɗa mata duka ya sake ta saki uku, kuma ta yi mafarkin ya biyo ta da bindiga ko wuƙa zai kashe ta. Masu sauraro, nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar tamu, sai ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.